Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis, 9 ga watan Mayu na shekarar 2024. Takaitattun labaran matashiya tare da ni mai karantawa Abubakar Ibrahim Shehu. Hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON a Najeriya ta jaddada dokar hana mata masu juna biyu tafiya zuwa aikin hajjin bana. Shugaban hukumar Alhaji Jalal Ahmad Arabi shine ya bayyana hakan a ranar Laraba cikin wani shirin harshen Hausa a wani gidan rediyo mai zaman kansa a Kaduna. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shirya kai 'yar tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika, wato Fatima Sirika, tare da wasu mutane biyu gaban kotu akan zargin cin hanci da rashawa a ranar 9 ga Mayun da muke ciki. Hukumar ta ce za ta gurfanar da mutanen bisa tuhumar su da badakalar kuɗin da ya kai naira biliyan 2.700 a ma'aikatar jiragen sama ƙarƙashin shugabancin tsohon ministan Hadi Sirika. Babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Delta ta jaddada ƙarfin ikon hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar akan tuhume-tuhume tare da bincikar duk wani jami'in gwamnatin jihar da aka kama da laifin cin hanci da rashawa. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Laraba, inda ta ce hukumomin suna da ikon kama duk wani jami'in gwamnatin jihar da yake yunƙurin karya tattalin arzikin jihar. Babban kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta daƙile yunƙurin jam'iyyar PDP na cire shugabanta na riƙo na ƙasa Umar Damagun. A yayin yanke hukuncin, kotun ta bayyana cewa har yanzu Damagun shine shugabanta na riƙo, inda ta haramta wa jam'iyyar zaɓar kowa a matsayin wanda zai maye gurbin Damagun. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani jami'in hukumar NSCDC mai suna Mike Ode a unguwar Shafera cikin ƙaramar hukumar Gwer da ta Yamma a jihar Benue. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Mike Eleliku shine ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutuwar jami'in nasu ba za ta sace musu gwiwa ba wajen tabbatar da doka da oda a jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wacce ta sada ni da ku Khadija Ahmad Tahir, sai wanda ya tace Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.